Kawu, maganar auren nan ne. Tunda abin nan ya kasance haka, kawai ni fa na samu wata waccan maganar a batta.
Shi da yake tambayar ka wannan ta nawa kenan?
Kawu, ba haka ba ne. Matan ne wallahi suke ɓoye halinsu, sai daga baya ka gane ko su suwaye.
Kai kana son mace mara matsala, kai ma da taka matsalar. Shi yasa da adam yake haƙuri da matsalar kowa, shi ma domin a zauna lafiya. Kuma ita wannan yarinya Ummi da ka zo kace ko ba ta da ko menene, ka sa daji kunya, saboda wannan baya cikin sharaɗi na neman aure, ba lalle ba ne ba. Domin in dai ta kasance mutum ne kirki, to babu wani dalili da zai sa ba za ka aure ta ba. Amma ka tashi mu kafar kafa muka je mu samu mutanen nan, muka tayar musu da hankali, kace a baka kuɗin ka. To shikenan, saboda kuɗin ka za a baka dama mata aure da kuɗi ake yin sa. Ka samu ka ji kunya, kuma da kake ba a san asalinta ba, saboda kai mai kuɗi ne. To ma wai shin tambaye ka, ina kuɗin suke? Mai gare ka? Ina tabbatar maka mu da kame da mutanen banza ka wulaƙanta mu, saboda mu aka bata aurenka, saboda mu aka baka aurenta, ba nan kuɗin ka ba.
Ni fa ba don kuɗin da nake da shi ne haka ba.
To ma shi ban tambaye ka, ina kuɗin suke? Saboda ka sai wannan gwangwanin motar shine kuɗin? Kuma ina tambayar ka, shin ma menene sana'ar taka? Yanzu kai bai zai maka abun kunya ba a ce ni ina kawunka, amma sana'ar da kake kowace ce ni ban sani ba.
Wannan abu dai kawu, sai dai a yi haƙuri, domin ya riga da ya faru. Kuma gaskiya kawu, ni ba zan auri macen da ban san asalinta ba, saboda ina gujewa 'ya'yan da zan haifa a gaba gori.
Wannan dama ya faru, kuma ko da zai ƙara faruwa a nan gaba, ni dai ka ba wani ba. Sha da aurenka wallahi ko kaɗan ba za shi ba, ba ni za a yi, ba ni a ciki. Sai ka je can, ka je kuɗin ka sai maka matan gani, idan babu mu za a baka auren ta ka mara hankali.
Kawu, dan Allah ka yi haƙuri, na san na yi kuskure.
Rage rage haƙuri, ba na sa guda. Rage haƙuri. Ba
Kawu. Kawu.
Adala, Halima, haba Halima, haba Halima. Me aka yi a duniya? Ai ya kamata a ce kin bani damar ki. Kin saurare ni ko da da minti ɗaya. Zan iya alfahari da wannan ranar, kuma in yi alfahari da lokacin da kika bani a matsayin ki na wanda nake santa.
Da ka san masifar da kake nema ka jawo wa kanka, da baka tsaya da ni ba.
Haba Halima, ni ina ga baki da ɗabi'a irin matar da ke jefa mutane cikin wannan masifar da ke kira.
Idan na ci gaba da sauraron ka a nan wajen har ya kai minti 1, rayuwarka tana cikin barazanar rushewa. Idan kuma ka ƙi ji, sai ka yi tanadi. Har a kullum ba ni da buri da ya wuce aurenka. Amma bisa dole zan baka haƙuri ka rabu da ni. Ba wai don ba na son ka ba, saboda in nema maka mutunci ka samu sukuni na har abada.
Halima, ba zan iya rabuwa da ke ba. Jini na yana cikin jikinki, sannan kuma da numfashinki nake rayuwa. Don haka, ki ɗauka ke tawa ce, ni kuma naki ne.
Ba na son abin da zai taɓa lafiyarka, amma mahaifina ya wuce duk yadda kake tunani.
Halima, ina son ki san cewa ke mai kyau ce, wanda kyan nata ne yake shafe dukkan wani munin aikinta. Kuma ina son kina sanar da cewa ba a samun.
Sai a daina barin ƙofar na a buɗe.
Barka dai.
Ka ce kai ne?
Ni ne.
Ni ba saka shiga ba kuma?
Ba komai.
Ba gidan kuma ne? Ah!
Gaskiya. An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya mutane gida?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya rana nan?
Alhamdulillah.
Ai ana gab da rana.
Gaskiya.
Gabji. Wallahi ana gab da rana.
Alhamdulillah.
Ya aikin?
A mun gode wa Allah.
To madalla. Madalla.
Masha Allah.
Da kyau.
Dama dai nace to ya kamata dan fara zuwa din ba?
Eh, to ai wannan abu da kai shine daidai.
Na gama.
Shine cikar dan halak. Ko ka gane wani? Ai shi dan halak duk inda aka ce ina neman aure, to da farko dai a fara ganin sa. Sannan na biyu i turo na gabansa. Ko baka ji ba?
Gaskiya ne.
I turo na gabansa.
Gaskiya ne. Za a tura shi.
A ganin su ga kuma mu ga juna.
In Allah ya Eh, za a yi hakan Allah ya.
Ko ba gane ba? Saboda ko da an jima an ka koma sai ka turo na gabanka mu zo mu sadu mu gaisa.
To Allah ya ƙara girma.
Yawwa, wallahi Allah.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara.
Ai shine arzikin ai.
Gaskiya ne.
Ai shine arzikin. Ai shi dan halak ai masa halacci.
Wai ga wannan nace kuma a ɗauki komai.
A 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 gidanku ne.
Ba komai baba. Ai ba komai. Ai gida na kawo ba komai.
Shiga, shiga, shiga gidanku ne.
Eh, to ai shi sa na kawo ai ba komai. Ba komai. Zan shiga gaba.
To ba komai, to ba komai, ba komai, ba komai yaro. Ka kwantar da hankalinka.
Sai na shigo. Na.
Inda ɗaki ma ka je ka gyara. Halima ta shiga ɗakin ka ta gama. Eh,
Allah dai.
kawai ka share. Ka share ɗaki tas.
To akwai shi kuwa.
Halima tana ɗakin ka.
Alhamdulillah.
Allah sa ka yi katon gado.
Akwai abubuwa duk an gama tare da ba matsala.
Madalla, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai to madalla. Madalla.
To Allah to nagode.
Ba komai.
To a gaishe ta sai na dawo.
Ba komai. A gaishe mun da su.
Ito za su ji.
Ka ba manta. Ka turo mun na gaban ka.
Ba matsala.
Su zo mu gasa da su.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Barkanki da zuwa ranki daɗe.
Barkanka da zuwa kai ma. Ya haƙuri na barka tsaye ko?
A'a, ai ba komai. Ai ke ce. Ai kina da alfarman lokaci a gurina fiye da haka.
Shi yasa nake son ka saboda karɓar uzurin masu rauni.
Gaskiya ne. Shi karɓar uzuri abu ne mai kyau. Musamman idan mutum yana so a daɗe da sansa a cikin zukata. Bayan nan kuma ke ɗin nan da ke gani kina da alfarma ta dindindin ni a wajena. Ni dai fata na dan Allah, dan Annabi, kar ki canja ni.
Insha Allahu ne maka alƙawarin kaina. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Wannan ai sai ki san su ma. Irin wannan magana mai daɗi haka. Na gode wa Allah da ya bani mallakar wannan kyakkyawar managarciya mai albarka mai daraja. A'a, ya za ki rufe min fuskar da nake so in ci gaba da kallonta daga nan har kuma lokacin da za a shiga kabari? Ai wani abu da mai ita ci gaba da gani. Allah sarki.
Kai. Amma gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. Gaskiya ka ban mamaki kayan da na gani wallahi.
Allah ko? Ai ba komai. Wannan kaɗan ne. In Allah yadda idan Allah ya tabbatar aka riga aka ɗaura aure kika shigo gidan, za ki ga ninkin ba ninkin ɗan abin da na yi a wannan kayan da na kawo na auren ki.
Da ma a ce maza haka suke su ɓoye alherinsu sai an yi aure su nuna mace, ai da an ji daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ni wannan yana daga cikin sirrika na. Ina so na ga cewar sanda na zo neman aure to ya kasance irin na zo kawai a jigari jigari na idan na samu na winning heart ɗinki kika gamsu da ni to kuma sai na bayyana kaina.
Gaskiya na ji daɗi kuma na yi mamaki wallahi.
Ai ba damuwa. Biki ga lokacin da na fara zuwa gurinki a keke na zo ba? Har mahaifinki ya gani na zo da keke a lokacin ma dai sorry dai wani za a ce dai komai ba dai. Ai ba matsala insha Allah. Yanzu ni so nake da ke yanzu tun mun fita daga nan yanzu. A mu je ki dan gagga hall hall haka ki kama wanda za a yi party Irin gurin da kike so ke ma a yi miki biki irin yadda kowace mace ake bikinta.
Dan Allah. Kai, amma gaskiya na yi farin ciki.
A ƙwarai kuwa. Ai ba kawai.
Kai. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi.
Ai ni farin cikin naki kawai shi nake da buƙata. In ganki kina walwala kina jin daɗi, to ni shikenan buri na ya cika. Na samu abin da nake so. Allah dai ya samu dace. Halimatu Sadiya.
Na'am.
Tagwayen suna.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ranki daɗe.
Kai ma haka, ma abocin naci da kafiya akan abin da bai dace da shi ba.
Ni ko na ga ya dace da ni. Don kwaso ras mako guda a ɗaura min aure da ke. Kuma ki sani, ko kina so ko ba ki so, ya zama dole a ɗaura min aure da ke. Don akwai ki ta ce min dusa. Kuma kin san sai ta biya.
Kai Alhaji Sagir, bara ka ji in gaya maka, ba za ka zo kofan gidan ka ce za ka ci min mutunci ba. Kana nufin mahaifina shine akuya?
Ba haka nake nufi ba. In kuma haka kike fassara, ni duk abin da na sani shine sura ɗan ƙaramin lokaci a ɗaura min aure da ke. Kuma iyayenki sun san da haka kuma da izinin su za a yi.
Bara ka ji in gaya maka, ka rubuta wannan abin ka saka a cikin kanka. In dai ina numfashi a doron ƙasa, wallahi tallahi ba zan taɓa auren ka ba, sai dai bayan raina.
Idan kuma kuɗi na magana sai na aure ki.
To masha Allah.
Sannan kuɗi.
Kadi.
Gajiya.
Da lafiya.
Lafiya da Ba Lafiya kalau wallahi.
Ya al'amura. Ya yau da kullum. Ya aka ji da jama'a.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya kaza kaza gari.
To wallahi alhamdulillah.
Alhaji ya kasuwa.
Alhamdulillah.
To Allah ya rufa asiri.
Masha Allah.
Madalla.
Za ka ga kamar bakunta ido haka.
Allah sarki.
To wannan shine Alhaji Hassan. Eh, ni kuma aminin sa ne Malam Sani.
Allahu akbar kabir. Allahu akbar.
Garin fata, garin fasa a
Allah.
Allah
kasuwa, kuma a gida ma makwacina ne.
Allah. Allah sarki. Allahu akbar.
Iyalinmu haka suke.
Allah sarki.
Haka ake so.
Wannan
Shi zumunci in ya haɗa a waje, to ya koma cikin gida ma ya haɗu.
eh ha wala kuwa,
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai ya zauna lafiya.
wala kuwa.
Ai kyakkyawan hali ne ke
Eh.
A wannan
haka. Kyakkyawan hali ne ke To
Ai Allah ya haɗa ka da zumunci da mutum, to duniyar lahira kenan.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh.
gashi dai na girme shi, amma kamar uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Haka ake son, haka ake son haka ai.
Wallahi.
Manzon Allah in ya tashi gaisawa da jama'a, ƙaramin yaro ma kama hannunsa yake.
Na'am, na'am, alhamdulillah.
Su gaisa. Kama hannunsa yake su gaisa.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma ka dinga tafiya kin kin. Ana magana ana cewa ga wannan nan ana kauce hanya.
Eh, a
Ai ka shiga uku.
Allah sarki, a bai ba, bai ba gaskiya bai ba, bai ba.
Ah, haba.
To, eh, wannan shine Alhaji Hassan, mahaifin yaro da yake zuwa gurin yarinya.
maga
Yawwa.
Eh, ni kuma aminin sa ne.
Madalla.
Dama abin da yake tafa da mu shine mu zo mu shaida cewa mun yarda da yaro ya dinga zuwa wajen yarinya, kuma ku amince.
Allah sarki.
Eh, ba kamar a ce suna zancen nan ba wanda ya sani bai dace ba.
Kwarai ƙwarai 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 kuwa.
Yau shine muka ce gwar mu zo a yi wannan lamari haka.
Ai ƙwarai gaskiya.
To yanzu dai magana ita ce, magana kuɗi muka kawo ko?
Eh. To.
Wannan haka yake.
Na game da kuɗin yarinya.
Magana
To, na
Eh,
kuɗin auren yarinya ba?
kuɗin aure kenan.
kuɗin
Eh,
Eh to, a shi ne shari'a ai.
aure na. Eh, yauwa.
Shi ne shari'a ai.
Ai ba fa sai ka ba so shikenan.
Ba kuma ba kuma ba.
Yawwa. To, eh to.
Ka gane ga su. Wannan kana da shaida.
Eh, na gani.
Eh, a ba matsala, ba matsala. Ai an samu da
To masha Allah.
Eh, ka san da ganin dattijo
Da dalla. A
Eh, wannan
ya fita daban.
ƙwarai kuwa.
gaskiya.
Wannan
A habba.
Eh, eh,
Allah ya saka mata alheri.
To ku kaddara kamar
Suffa ma ta dattijo ta kama daban ta
eh, ta kamala, ta kama an kwasa.
ku kaddara kamar ma an daura aure.
ki. Akwa.
Mu babu karanta a cikin gidan nan namu. Babu karanta a A ina?
Ai ba mu gani ba. Ba mu taba ji ba.
A kuma shi alƙawari ai gano ma'aikin Allah.
Ba kuma Allah. Gaskiya
Ko gaskiya ba.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
to gaskiya ne.
Bari na zuwa. Ba ni 900.
A ba ku ba ku
Wai ta kuci ka ɗauki. A ɗauki ɗari.
A bashi bashi a
ba ku a ba ku.
Ba shi ɗari.
a bashi
Yayi, ai yayi alfana da
Ɗauki ɗari.
a bashi bashi ba komai.
alheri, alfana da ai yayi ba
Ban 900.
A bashi ba komai bashi.
ku ba ku. Ai mu ƙara ba, ai mu ma rage.
A to ai sai ni sai ga kamar an yi fushi.
Wannan ai a ba fushi ake ba.
Babu wani abu, Allah ya saka da alheri.
Ba fushi ake ba. Alhamdulillah.
To ɗaya.
Ai abu yayi.
Shi ta shi ta kuci abin karɓa ne.
A babu komai.
Na ƙara ma 50.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗauki ɗari, bayan 800 ɗari.
To masha Allah, mun gode.
To Allah saka da alheri. To madalla.
Abokina, ka gani nan, dukkan abin da zai sani a wahala ba ruwana da shi. Na gwammace in zauna ba da ko sisi, in dai zan samu na ci na sha na lak in samu kuma na zuwa gidan kallo.
Ai ko wannan ba dabara ba ce.
Matashi kamar ka a ce baka da sana'a, baka tunanin cewar talauci yakan iya zai iya riskarka ya kasance ka je ka aikata wani mu ka shiga wata mummunar ƙungiya ko wani abu.
Da Allah dakata, ka daina mini mugun fata mana aboki.
Ka gani ba mugun fata nake ma ba. Wannan maganar haka take. Idan dai har zaka zauna ba sana'a, komai zai iya faruwa.
Sai maka aka yi ban nemi sana'a ba. Kai ka fi kowa sani na gulungu da sako kan neman sana'ar nan, amma ban samu ba. Da Allah ka ƙyale ni da abin da ya dame ni.
Ai ta sana'a ba zuwa take ta samu mutum a gurin da yake ba. Sannan kuma shi ne ma sai ka tashi ka je ka nema sannan har zaka samu abin da kake so.
Da Allah dakata abokina, na fahimci kai bakin ka baya fita alkai. Sai dai kai ta mun mugun fata, to sai dai jafa'in ya faɗa maka.
Ai ni jafa'i yafi ƙarfin ya faɗo a kaina. Saboda ni yanzu daga nan na san in na tashi, na san inda na dosa. Kuma kai ma ka sani. Daga gaya ma gaskiya, to ai yanzu ni bari in gaya maka duk wani abu da zai zo ya riske ni na damuwa, na san yadda zan magance, saboda ina da kuɗi na daidai gwargwado da zan iya magance matsalolina. Don haka in dai wannan magana da nake gaya ma ita ce jafa'i, to daga yau ka cire a ranka cewar ni abokinka ne. Ba zai yi in zauna da kai ina baka shawara kana gaya min wa'annan magana ba.
Abokina, ba haka nake nufi ba. Kai ne kake da matsala. Bai kamata idan shawara zaka bani ba ka rinƙa bani a gaban wannan munafikin mai kantin. Ka dai san shi, sai ka nemi lokacin da ya dace abokina. Ba kawai ka faɗa mun da baƙaƙen maganganu ba marasa daɗin ji.
Ai shine abin da nake gaya maka. Saboda idan ba haka ba, baka da labarin abin da ya faru da Abba Ashana yanzu ƙarinya karama suka je suka yi fyaɗe. Me ya jawo irin wannan? Duk ba irin wannan zaman abin din ba ne, ba sana'a.
Haba da Allah.
Au baka da labari yanzu? To duk abokansa sun gudu ma, yanzu neman sa ake yi.
Hamza, me Abba Ashana kace yayi?
Yanzu malam labaran duk gulman ka baka samu wannan labarin ba.
To ta ina nake da wannan labarin? Ni ma ina ta kaina? Ai bana jin zan ƙara kwana 2, ni ma zan tafi in je in ga iyalina, zan koma gida.
To yaushe ka dawo? Yaushe ka dawo? Baka wuce sati 2 ba zuwa 3 kuma ka ce za ka koma ganin gida.
Dole ce ta sa ni haka. Dole ce ta sa ni haka. Saboda mutanen garin nan da sharri suke nema na.
Ni ma abin ya ban mamaki. Na ga kana gurin nan amma ban ji gurin nan ya hargitsi da hayaniya ba. Kamar ba kowa a gurin ka ɗauke wuta.
Dole ne. Dole ne haka.
To Allah ya kiyaye.
Amina amin.
Habiba, ina ganin haƙuri za ki yi in sauke ki a roundabout ɗin dangi. Saboda ina sauri in je police station gurin Abba.
Gaskiya ba za ka soke ni akan titi ba. Sai ka ce wata 'yar iska? Ban hana ka zuwa gunsa ba tunda kai ka sa kanka, amma wallahi sai ka kai ni har ƙofar gidan bikin nan.
Habiba kenan. Ina yawan yi miki kawaici amma ba kya gani. Yanzu menene abin aibu dan na ce da ke zan ajiye ki a hanya ni kuma in yi sauri in tafi police station? Ki sani yau Juma'a kuma hanyar mu daban-daban ni da ke. Kuma tabbas idan har ban je gurin yaron nan da wuri ba, kin san cewar ranar Monday kotu za a maka shi ko?
Ha! To menene idan an kai shi kotu? Ai sauƙi ne ma a gunka. Saboda son da kake nuna ma yaron nan shi sa yake ta abin da ya ga dama. Yanzu kai baka jin kunya kullum ka ringa zuwa police station a kansa, babu police station ɗin da ba a san ka a garin nan ba. Ka rabu da shi kawai.
Kuma kina sane da abin da ake tuhumarsa wannan karan?
Ina sane mana, ba fyaɗe wata yarinya ba. Yanzu kai baka jin kunya ma ka je kai belin wanda ya fyaɗe. Duniya tana yaki da masu yin fyaɗe amma kai kana ƙoƙari ka tsare shi.
To idan kuma ba shi da laifi ba?
Kai ka san ma yana da laifi. Ai wallahi da na san zaka je belin Abba, da ban kwana a gidanka ba, dan ba zai zo ya illata ni ba. Wallahi idan ka kuskura ka soke ni akan titi, daga nan gidanmu zan wuce kuma ba zan dawo ba.
Kina so ki rufe ido ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu ba tare da sanin illar da kuma abin da wayannan maganganun naki za su janyo ba.
Babu abin da zai janyo. Kullum faɗan mu da kai akan sheɗanin ɗan uwanka nan. To wallahi yau sai dai ka zaɓi ko ni ko shi.
Ba za a yi haka ba ma. Abin da na sani shine kamar yadda ba a taɓa hana ni abin da na ƙudiri niyyar zan yi ba, haka wannan lokacin ma ban ga dalilin da wani abu zai zo ya tokare ni in fasa aiwatar da abin da na yi niyya ba.
Zaɓi ya rage naka.
Ko ka sauke ni a titi, ko ka kai ni, na riga na faɗa maka sakamakon zaman mu.
Ba za ma yi haka ba. Abin da na sani shine yadda ba a isa a hana ni abin da na ƙudiri niyya ba. Haka zalika wannan lokacin ma ban ga dalilin da zai sa a takure ni a ce za a hana ni abin da na ƙudiri niyya a zuciyata. Yau ɗaya tak zan gwada yadda nawa taurin kan yake. Zan tsallake sharuɗan da kika gindaya min. Illa kawai zai zamo darasi ga wanda ba shi da gaskiya tsakanina da ke.
Kana nufin za ka ajiye ni a nan ne?